Fa bayan Murtala ya fara kama labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. Harsunan wuta sun mamaye babban birnin ƙasar Sudan a yau Lahadi, yayin da mayaƙan rundunar tsaro suka kai hari kan shalkwatar rundunar soji karo na biyu a jere a ranar, a cewar shaidun gani da ido, yayin da yaƙin ya shiga wata na shida. Ana ci gaba da arangama yanzu haka a wajejen shalkwatar rundunar soji tare da makamai iri daban-daban, kamar yadda wani shaidun gani da ido ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP daga Sudan a yau Lahadi, yayin da wasu kuma suka rawaito cewa ana gwabza yaƙi a birnin El Obeid mai tazarar kilomita 350 a kudu. Faɗace-faɗace tsakanin sojoji da kuma dakarun tsaro na RSF sun daɗa tsananta a jiya Asabar, lamarin da ya yi sanadiyar cinna wuta a wasu muhimman gine-ginen tsakiyar birnin Khartoum. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a yau Lahadi kan sanya rusasshen birnin Jericho da ke gaɓar yammacin kogin Jordan a matsayin wani wurin tarihi na duniya a ƙasar Falasɗinu, matakin da kan iya harzuka Isra'ila wacce ke iko da yankin kuma bata amince da ƙasar Falasɗinu ba. Jericho na ɗaya daga cikin tsofaffin biranen da ake ci gaba da zama a doron ƙasa, kuma yana cikin wani yanki na yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, wanda hukumar Falasɗinawa da ƙasashen duniya suka amince da ita ke gudanarwa. An ɗauki matakin ne a wani taron da kwamitin kula da kayayyakin tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya, a ƙarƙashin inuwar hukumar raya ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO. Isra'ila ta fice daga UNESCO a shekara ta 2019, tana mai zargin hukumar da nuna son kai da kuma rage alakarta da ƙasar mai tsarki. Ambaliyar ruwa a ranar Lahadin da ta gabata a birnin Derna da ke gabashin Libya sakamakon fashewar madatsun ruwa biyu ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 11,300, a cewar jami'an agaji na ƙasa da ƙasa, waɗanda suka ce ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru. Sama da mutane 10,000 ne suka ɓace, wasu kuma na iya kasancewa a ƙarƙashin ɓaragwazon ginoni, kuma tuni da aka ciro mutane da yawa daga cikin teku. To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Shugaban hukumar Tarayyar Turai da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni sun yi rangadin wata cibiyar 'yanci rani a yau Lahadi a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. A baya-bayan nan dai cibiyar ta cika sosai da baƙin haure kusan 7,000 a cikin sa'o'i 24, adadin da ya yi kusan daidaicewa da na mutanen da ke zaune a tsibirin. Mazauna tsibirin da ke kudancin Italiya sun ce sun yi takaicin ci gaba da kwararowar bakin haure a ɗan ƙaramin tsibirin nasu. Tsibirin da ya yi fama da kwararar bakin haure na tsawon shekaru. Lampedusa na da tazarar da bata wuce kilomita 160 daga Tunisia ba, abin da ya sa ta zama zangon farko ga bakin haure da ke neman ingantacciyar rayuwa a Turai da kuma sauran wurare. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na kan hanyar sa ta komawa gida a yau Lahadi daga ƙasar Rasha, inda ya kai ƙarshen ziyarar kwanaki 6 da ya yi a ƙasar, wanda ya haifar da damuwa a duniya game da cinikin makamai tsakanin ƙasashen biyu da ke takun saƙa da ƙasashen yamma. Kamfanin dillancin labarai na Rasha RIA ya bayyana cewa Kim ya fara tafiyar komawa Koriya ta Arewa ne a cikin jirgin ƙasa mai sulke daga yankin Primorye da ke gabas mai nisa na Rasha, bayan wani bikin bankwana da aka yi masa a tashar jirgin ƙasa.
Cikin shirin nan za a ji cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce har yanzu akwai yiwuwar samun sauran masu rai a yankunan da laka ta rufe bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta auku a Libya. Morocco ma dai ayyukan ceton ne ke ci gaba da gudana bayan girgizar ƙasar da ta kashe mutane kusan 3,000 a ƙarshen wancan makon da ya gabata. Ambaliya da kuma girgizar ƙasar da suka afkawa ƙasashen na arewacin Afirka guda biyu ya sa mun tattauna da masani kan al'amuran da suka shafi taswirar duniya don jin wasu muhimman bayanai.
Yadda Allah ya yi doron ƙasa shine kamar wasu manya-manyan wato ainihin slab ne, wato kankaren bulo mai faɗi, masu faɗi, masu faɗi su iyi su. Akwai manya-manyan da mutane suka san su ake ganin su guda bakwai wanda ake cewa nahiyoyi. To wayannan ɗin a tsakanin su suma to ana samun ɓantarewa, domin su ma ɗin an yi imani miliyoyin shekaru da suka gabata a tura su a wuri ɗaya. Wato kamar a nan nahiyar tamu ta Afirka akwai inda motsi yake.
To ƙasashe fiye da 100 sun haɗu a Cuba domin samar da sabon tsarin tattalin arzikin duniya da zai kawo ƙarshen kashin dankalin da wasu tsirarin ƙasashe masu ƙarfi ke yi a kan ƙasashe masu tasowa ko kuma matalauta.
Makon nan na gab da karkarewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce har yanzu akwai yiwuwar samun sauran masu rai a yankunan da laka ta rufe bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta auku a Libya. A daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya take kaddamar da wani asusun dala miliyan 71 domin taimakawa ƙasar da ke arewacin Afirka, kamar yadda za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu.
Jami'an ƙungiyar agajin na ci gaba da aikin lalaban cikin laka da baraguzan ginin da ambaliyar ruwan ta rusa a yankin da ibtila'in ya faru da nufin lalubo kusan mutum 10,000 da suka ɓace. Sanarwar da Red Cross tare da Red Crescent suka fitar yau Juma'a ta rawaito Tamer Ramadan, babban jami'i a ƙungiyar, na cewa jami'an su ba za su fitar da rai kan yiwuwar ceto waɗanda suka ɓace a ibtila'in ba, lura da yadda ko a yau aka yi nasarar ceto wasu da ransu. Akwai dai iyalai da dama da wannan ibtila'in da ya faru cikin dare ya yi awon gaba da su baki ɗaya, lamarin da ya kai ga kisan akalla mutum 6,000. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har zuwa yanzu ba a kai ga gano girman matsalar ba, lura da cewa sai a yanzu ne ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar suka amince da aiki tare. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kaddamar da neman tallafin dala miliyan 71 don agazawa akalla mutane 250,000 da ke matsanancin buƙatar agajin gaggawa.
To a Maroko ma dai ayyukan ceto jami'an agaji ke ci gaba da yi bayan girgizar ƙasar da ta kashe mutane kusan 3,000 a ƙarshen wancan makon da ya gabata, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kowane lokaci daga yanzu gwamnatin ƙasar na iya sanar da buƙatar agaji daga ƙasashen duniya domin taimaka mata wajen farfadowa daga mummunar girgizar ƙasar da ta laƙuma ɗumbin rayuka. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a Geneva, ya ce suna da kyakkyawar fata cewar Morocco za ta sassauta matsayinta wajen amincewa da taimakon ƙasa da ƙasa ya isa ƙasar kowane lokaci daga yanzu. Griffiths, wanda ya ce ya tattauna da mahukuntan Morocco kan wannan batu, ya bayyana shirinsu na jagorantar ayyukan jinƙai a ƙasar wajen samar da matsugunai ga waɗanda suka tsira daga iftila'in da kuma abinci da kayayyakin kiwon lafiya. Ya zuwa yanzu dai ƙasar Morocco ta baiwa ƙungiyoyin agaji daga ƙasashen Spain da Burtaniya da Qatar da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa ne kaɗai izinin shiga ƙasar tun bayan girgizar ƙasa mai ƙarfin kusan maki 7 da ta afka mata ranar Juma'ar da ta gabata, inda ta yi watsi da tayin wasu ƙasashe da suka hada da Amurka da Faransa da wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Alhamis ɗin nan ne ƙasar Morocco ta sanar da ƙaddamar da wani shirin tallafa waɗanda lamarin ya shafa wajen tsugunar da mazauna kusan gidaje 50,000 da suka ruguje, tare da umarnin kai agajin gaggawa da kuɗinsu ya kai dirham 30,000, kwatankwacin dalar Amurka 3,000 ga magidanta da abin ya shafa.
Kamar yadda aka ji a farkon shirin na Zagaye Duniya, ambaliya da kuma girgizar ƙasar da suka afkawa Libya da Morocco, ƙasashen da ke arewacin Afirka biyu, ya sa mun tattauna da Malam Nazifi Alaramma, masani kan al'amuran da suka shafi taswirar duniya, wanda ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule a jihar Kano da ke Najeriya, domin jin wasu muhimman bayanai, a kuma yadda tattaunawarsu ta gudana da Michael Kuduson.
To wai me ke haddasa girgizar ƙasa a wasu sassan duniya?
Yadda Allah ya yi doron ƙasa shine kamar wasu manya-manyan wato ainihin slab ne, wato kankarin bulo mai faɗi masu faɗi masu faɗi su iyo su.
No.
Yayi akwai manya-manyan da mutane suka san su ake ganin su guda bakwai wanda ake cewa nahiyoyi. Nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya ai kamar doron ƙasa ne ƙato a kan teku, kamar ƙaton bulo ne aka shimfiɗa shi.
Eh. No.
To wayannan ɗin a tsakanin su suma to ana samun ɓantarewa, domin su ma ɗin an yi imani miliyoyin shekaru da suka gabata a ture suke a wuri ɗaya. Wato kamar a nan nahiyar tamu ta Afirka akwai inda motsi yake.
Mm.
Wato makurar gabashin Afirka inda ƙasar inda Tanzania take da Ethiopia da wato ainihin Eritrea da Djibouti, in kai kudu har da wani yanki na Uganda da Rwanda da Burundi, Congo, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Mozambique da wani ɓangare na Malawi.
No.
Waɗannan ƙasashen da na jera waɗanda suke gaba ɗin nan gaɓar tekun Indiya, su suna ƙoƙarin su matsa gabas.
No.
To ƙoƙarin su matsa shi ya samar da ramin nan da fi kowane tsawo a duk duniya wanda ake kira da East African Rift Valley. To daidai inda wannan ramin yake,
Me ke faruwa kenan a nan?
kuma abin da ke faruwa shine ai na ce tekun Atlantic yana yin gaban ne kaɗan.
No.
To gabar da yake matsawa kaga waɗannan ƙasashen suna arewa maso gabashin Afirka ne, wato idan tekun Atlantic zai buɗa, wato doron ƙasar nahiyar Afirka za ta ɗan matsa zuwa gabar ɗin nan, to ai za ta danno jikin ragowar nahiyar.
No.
Ko da kamar za ta ture ta.
No.
To idan abu guda biyu masu tauri suka tunkuyi juna, in suka tunkuyi tun da kowane yana da tauri ba za su nutse ƙasa ba, sai dai su bullaka sama.
To cin karan da suka yi shi ya kawo bullikawar da ake kira da suna duwatsun wato ainihin abin nan Atlas Mountains. To su ne waɗannan duwatsun da suke arewa maso yammacin Afirka, wato sun taɓa ƙasar Algeria, sun taɓa ƙasar Tunisia, sun taɓa ƙasar Morocco, har da wani ɓangare na Mauritania. To girgiza da ƙasar take yi a irin waɗannan guraren, kaga gashi mun ba da guri biyu da ake samun sa a Afirka.
A nan kenan aka fi samun girgizar ƙasa a duniya.
Inda ya fi ko ina yawansa a duniya shine yankin ƙasar Indonesia da ƙasar Philippines da wato ainihin ƙasar Japan.
To mu koma Najeriya, an daɗe ana cewa tekun Lagos na iya tumbatsa ya haifar da mummunar ambaliya ko kuma wani al'amari mai kama da girgizar ƙasa ko kuma tsunami. Me za ka ce a game da haka?
Abin da muka sani shine a gabar Najeriya, gabar kudancin Najeriya da take ta yi gaba da inda ake kira da Gulf of Guinea, mashigar tekun Guinea. Wanda tana da rami guda biyu, akwai inda ake cewa Bay of Bonny, akwai kuma Bay of Benin. Shi wannan gurin lallai in an yi yamma da shi sosai akwai Mid Atlantic Ridge, wato inda wani tudu ike wanda duwatsu suke ta fitar da aman wuta a tsakiyar tekun Atlantic, suna ƙara tura, suna buɗe tekun Atlantic yana faɗi. Nahiyar Afirka na ƙara yin gabas, Amurka da ta arewa da ta kudu su kuma suna ƙara yin yamma. A bisa abin da muka sani a nazari in nuna ba ambaliyar ruwa na teku ba ita tafi zama barazana a nan gurin dalilin dutse aman wuta ko girgizar ƙasa ba. A'a, dalilin dai sauyin yanayi wanda yake kawo kankara da take arewacin Turai, irin ƙasashen Scandinavia ɗin nan su Norway, Finland, Sweden, Iceland, Greenland, da ita kanta Arctic Circle, kankara da take gurin tana narkewa saboda ɗumamar yanayi tana ƙara shiga teku.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Nazifi Alarama.
Tattaunawa tsakanin Michael Kuduson da masanin taswirar duniya Malam Nazifi Alarama da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya. To a yankin Sahel kuwa, gwamnatin Faransa ta ce ba ta da niyyar yanke alakar al'adu da Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar biyo bayan tsamin da dangantaka ta yi tsakaninta da ƙasashen guda uku waɗanda ta taɓa yi wa mulkin mallaka. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Wannan na zuwa ne bayan da kamfanonin da ke shirya fina-finai da waƙoƙi a ƙasar suka soki matakin da gwamnatin ta ɗauka sakamakon juyin mulkin da sojojin ƙasashen suka yi. Tun farko dai gwamnatin Faransar ta sanar da dakatar da baiwa jama'ar waɗannan ƙasashe bizar shiga cikinta da kuma katse duk wasu musayar al'adu da ke tsakaninsu a baya. Ministan raya al'adun Faransa Rima Abdulmalak ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa wannan ba wai yana nufin gwamnatin ta yi amai ta lashe ba, sai dai sassautawa masu kasuwanci a fannin nishaɗi waɗanda ba su da wata alaƙa da juyin mulkin. Ƙungiyar masu shirya fina-finai da waƙoƙi ta ƙasar Sindiyar ta gabatar da takardar koke ga ma'aikatar raya al'adun. Tana mai cewa matuƙar gwamnatin ta tabbatar da wannan doka, to kuwa ba makawa an karya ayyukansu da gurgunta sana'arsu. Akwai dai kyakkyawar alaƙa tsakanin jarumai da mawaƙan ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Faransa. Dalili kenan da yasa ƙungiyar masu shirya fina-finai ke wannan ƙorafi.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda a makon da ya gabata ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce zaratan sojoji sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 151 tare da kame wasu 456 yayin farmakin da suka kaddamar kan miyagun cikin makonni 2 a sassan ƙasar. Wannan ta sa wasu ke ganin an ɗauko hanyar kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi 'yan Najeriya. Kan haka ne kuma muka tuntuɓi Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a ƙasar.
Su waɗannan 'yan ta'adda da ake cewa an kashe ko an kama, abin da nake son masu saurare su sani, wato su fa dukkanin waɗannan masu aikata laifi babu wanda ba mu sani ba, ba mu san sunan shi ba, ba mu san a ina yake zaune ba. Ita hukumar kuma ta san haka, kuma ta san mun san cewar ta san su, ta san kuma inda kowa yake zaune. In an ce da mu an kashe mutum kaza ko an kama mutum kaza, ai sai a fito mana da sunaye da hotunan waɗanda aka kama da waɗanda aka kashe. Irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege wanda yake fitowa daga hukumomin tsaron Najeriya sun daina zama abin da mu masu bincike masana za mu dogara da su, domin ba ma dogara da wato farfaganda. Muna ƙara ƙarfafawa jami'an tsaron Najeriya gwiwa akan cewa su ci gaba da jajircewa don yin abin da ya kamata. Kuma idan ana magana to su bayyana ƙauyukan da suke zagaye da birnin Katsina da ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi da Sabon Birni da Isa da Raba da Bukuyum da Anka, mu ga al'umma ta koma yanda yabanya ta yi kyau, mu ga an koma an ci gaba da noma. Kasuwannin da ba sa zuwa mu ga an koma ana zuwa.
To a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya sha alwashin shawo kan rikicin da ake samu tsakanin manoma da makiyaya, abin da ke kai ga rasa ɗimbin rayuka da kuma asarar dukiyoyi. Tinubu ya bayyana cewar zai yi nazari akan rahoton da aka gabatar masa wanda ya ba da shawarwari akan irin matakan da suka dace a ɗauka domin yin aiki da su. Dangane da wannan mataki, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah, Baba Usman Ngelzarma.
Na karɓi wannan sabon yunkuri da murna da matukan farin ciki sosai. Jiya tawagar mu ta tafi, wanda muka zauna muka tattauna da shi shugaban kasa ƙarƙashin wannan kwamiti da ta kai mar kundi na takardar da aka tattauna akan al'amura da ya shafi harkan kiwo a faɗin tarayyar Najeriya. Saboda haka wannan bayani da ya fito daga fadar shugaban kasa, mun karɓe shi da matuƙar jin daɗi da murna.
A matsayinka na shugaban Fulanin makiyaya, waɗanne irin matsaloli ne ku kuke fuskanta wanda kuke ganin cewa ya dace wannan sabon yunkuri ya shawo kansu?
Wato ita wannan kundi da aka miƙa wa fadar shugaban ƙasa jiya ta ƙunshi abubuwa da dama. Na farko muhimmi ɓangaren sha'anin tsaro wanda ya yi addabi harkan kiwo a faɗin tarayyar Najeriya, kuma ta ƙunshi yadda za a yi zaunar da bafulatani makiyayi a guri guda bisa ga la'akari da tsari na zaunarwa wanda ya dace da shi, al'adarsa da ƙarfinsa da kuma sana'arsa, da kuma yadda ta kanta harkan kiwon za a bunƙasa ta yadda za ta zama abin da za ta amfani ilahirin dukkan ɗan Najeriya ne. Don idan ka duba harkan kiwo, idan aka tsara ta aka bunƙasa ta, za ta ƙirƙiro da ayyukan yi da yawa, kuma za ta ƙirƙiro da harkan kuɗin shiga a faɗin tarayyar Najeriya da dama. Amma muhimmin ciki kuma na farko shine harkan tsaro, wanda idan ba a magance wannan harkan tsaro da ta dabi harkan kiwo da su makiyayan kansu ba, wato dukkan abin da aka ɗauka za a ga cewa ba zai yi ba kenan. Saboda haka harkan tsaro da tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, a magance sace-sacen shanu da ake, sace-sacen mutane da ake, da ta'addanci da ake, wannan shine farkon abin da ya kamata a dube shi kuma a ɗauki matakin gaggauta magance shi kafin dukkan wani abin da zai biyo baya biyo baya.
Alhaji Baba Usman Ngelzarma, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Fulani makiyaya Najeriya, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
Na gode, Hajji Bashir.
To cikin makon jiya, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya sha alwashin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a makarantu yayin da ake gwagwarmayar tabbatar da cewa kowane yaro ya samu ilimin da ya kamata a ƙarƙashin shirin ci gaba mai ɗorewa. Rukayya Abba Kabara ta nazarci kalaman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar, ga kuma rahoton da ta haɗa a kai.
A cikin jawabin da ya gabatar kafin taron, Antonio Guterres ya ce rahoton da suka tattara daga hukumomin da ke da alaƙa da ilimi ya nuna cewa 'yan ta'adda sun hari makarantu sama da 3,000 a sassan duniya a bara kawai, wato ƙarin kaso 17% na adadin da aka samu a 2021, sai ɗalibai da malamai 6,700 da aka kashe ko kuma aka yi garkuwa da su. Antonio ya ce ya zama dole kowa ya bayar da gudunmawar da ake buƙata wajen tseratar da ilimi daga fuskantar barazana tare da cire siyasa wajen tafiyar da shi. Ta cikin bayanin nasa, sakatare janar Guterres ya kuma buƙaci ƙasashe, musamman masu fama da harkokin ta'addanci, da su ƙara ƙaimi wajen tattara alƙaliman hare-haren da ake kaiwa cibiyoyin ilimi, abin da zai ba da damar ɗaukar matakan da suka dace. Matasa fiye da miliyan 224 ne a duniya ke da kishirwar ilimi, kuma harkokin ta'addanci na taka rawa wajen haramta musu zuwa makaranta.
To daga batun ilimi da tsaro sai kuma cimaka, inda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙarancin kuɗaɗen tallafin da take fuskanta waɗanda aka saba samarwa domin gudanar da ayyukanta na iya jefa ƙarin mutane miliyan 24 cikin yunwa a faɗin duniya.
Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana ƙoƙari wajen ganin ta cike giɓin buƙatar abinci a duniya, amma ba za ta iya cika burinta ba saboda ƙarancin kuɗaɗe da take fuskanta na sama da kashi 60% kan abin da take buƙata a bana, wanda shine mafi girma a tarihinta. A cikin sanarwar da ta fitar, WFP ta ce ana cikin tsananin buƙatar abinci a ƙasashen duniya da dama, yayin da tallafi da ƙasashe ke bayarwa kuma ya ragu sosai. Ƙwararru a hukumar ta WFP sun yi kiyasin cewa sama da mutane 400,000 ke fuskantar haɗarin fadawa cikin matsananciyar yunwa. Suna mai gargaɗin cewa muddin rashin isassun kuɗaɗen tallafi suka tafiya haka, babu shakka ƙarin mutane miliyan 24 Za su fada cikin bala'in yunwa wanda zai buƙaci kulawar gaggawa nan da watanni 12 masu zuwa, wato karuwar kashi 50 kan halin da ake ciki yanzu haka.
To an gaishe da Ahmad Abba. A ranar Juma'ar da ta gabata, ƙungiyar G77 da ta ƙunshi gwamman ƙasashe masu tasowa masu ɗauke da kashi 80 na yawan al'ummar duniya ta fara taro a Cuba, inda ake sa ran za su cimma matsayar sauya alƙiblar tattalin arzikin duniya ta hanyar rage tasirin da tsirarin manyan ƙasashe ke yi wajen tafiyar da tattalin arzikin. Tun a ranar Alhamis, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa Cuban, inda ya gana da shugabannin ƙasashe kusan 30 daga Afirka da Asiya da kuma nahiyar kudancin Amurka yayin taron na kwanaki 2 da ya gudana a birnin Havana. Ministan harkokin wajen Cuba mai masaukin baki Bruno Rodriguez ya ce taron zai cimma matsaya guda kan samar da sabon tsarin tattalin arzikin duniya wanda zai kawo ƙarshen kashin dankalin da wasu tsirarin ƙasashe masu arziki ke yi akan ƙasashe masu tasowa ko kuma matalauta, a daidai lokacin da giɓin da ke tsakanin ɓangarorin biyu ke ƙara faɗi. A shekarar 1964, ƙasashe 77 daga nahiyoyin Afirka da Asiya da kudancin Amurka da kuma Caribbean suka kafa ƙungiyar ta G77 domin ƙarfafa muradunsu na tattalin arziki. A halin yanzu kuma yawan mambobin ƙungiyar ya ƙaru zuwa 134, cikinsu kuwa har da China, duk da cewa ƙasar ta Sin ta ce bata zama cikakkiyar mamba ba. To wannan kenan. A gabashin Turai kuwa, shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya ce gwamnatinsa ta ƙara ƙarfin rundunar sojinta da adadin dakaru 500,000 da suka hada da sojoji da mayaƙan sa kai waɗanda za a tura su don yaƙi a Ukraine. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
A cewar shugaba Putin, ƙarƙashin shirin ɗaukar sabbin sojojin da Rasha ta ƙaddamar, an nufaci ɗaukar dakaru 300,000, amma cikin ƙasa da watanni 7 sai da aka samu dakarun sa kai akalla 270,000 da suka nemi shiga yaƙin da ƙasar ke yi da Ukraine. Tun bayan da Rasha ta ƙaddamar shirin ɗaukar sabbin sojojin a farkon shekarar nan, miliyoyin 'yan ƙasar suka tsere saboda tsoron tilasta musu shiga aikin na soja, lamarin da bayanai ke cewa shi ya tilasta Rasha dakatar da shirin wanda ta tsara zai gudana a rukunai uku. Sai dai shugaba Vladimir Putin a jawabin gaban taron tattalin arziki na yankin gabashi ya ce shirin ɗaukar dakarun na ci gaba da gudana kamar yadda aka tsara, inda a kowace rana akan samu aƙalla mutum 1,000 zuwa 1,500 da kan sanya hannu a yarjejeniyar shiga aikin sojin na wucin gadi don ci gaba da yaƙin.